Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah wannan darasin namu zai nuna yadda mutum zai iya ɗora alamar subscribe akan bidiyonsa. So za ku dinga ganin videos da yawa ana ɗorawa, wani za ku ga rubutu ne yake ɗorawa, alama ce ta subscribe akan bidiyonsa, wani kuma za a ga wani design ne ake yi sai ya zama yana wani irin juyawa daban ana ɗora shi. To wani kuma za ku ga dai kala-kala daban-daban shi subscribe. To za mu nuna ya ake ana ɗauko shi, ya kuma ake ana saita shi akan bidiyo. Zan nuna muku kala-kala, na'am, kala-kala ne dama. Kuma kamar yadda na faɗa dama, muna magana ne akan waɗanda ba su sani ba. Na'am, wasu sun sani, amma kamar wanda suke da ƙananun channel irin namun nan, to da yawa wasu ba su san yadda ake yi ba. To insha Allahu rabbi za mu nuna yadda ake a irin wannan ɗora wannan abu. So wannan kuma in kuka duba hailau za ku ga a bidiyon mu da muke ɗorawa, za ku ga cewa shi subscribe ɗin yana tafiya a ƙasa, yana motsawa a ƙasa, kuma ko da yaushe yakan ta yin motsi ne ko da yaushe. To sannan za ku ga su kuma wasu sukan sa haka lokaci bayan lokaci, sai ku ga haka za ku dinga gani. To amma mu insha Allahu za mu nuna muku yadda duk yadda mutum zai yi. In yana so ya ɗora ma gaba ɗaya ne, in yana so ma ya ɗora ya dinga tafiya lokaci bayan lokaci ne, to duk insha Allahu zai iya yin wannan. Insha Allahu sai ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allahu. Masha Allah, kamar yadda ne muku bayani yadda za ka ɗora alamar subscribe a bidiyon ka duk kalar wanda kake so, kuma ya baka duk irin design ɗin da kake so, kuma ka yi duk irin yadda kake so da shi. Abu na farko kafin mu je ga yadda zan nuna, na farko za ka je ka shiga YouTube ka rubuta subscribe. Idan ka rubuta za a kawo maka su kala da yawa. Sannan sai ka duba ka ga, ka shiga ka kalle shi ka ga wanda ya ma, wanda ya ma sai ka yi downloading ɗin shi. Wajen downloading ɗin, tunda na san yana nuna megabyte mai nauyi da mara nauyi, to kar ka damu, ka ɗauko mai nauyin, kaga zai fi kyau kenan. Wanda ya fi kyau za ka ɗauka. Idan ka yi download ɗin ka sauke shi, za ku ga ok, na afuwan, na tsallake muku. In ka rubuta subscribe ɗin, za ka rubuta green screen. Zan rubuta muku abin da mutum zai rubuta a kan fuska kamar yadda kuke gani kamar haka. Abin da za ka rubuta kenan. Idan ka rubuta wannan, to insha Allah za a kawo maka su da yawa. To in ka zo, tunda ka ga kun ga launin abubuwan, tunda a bidiyo ɗaya za ka samu kalar subscribe kala-kala, wani sai ka samu kala 10, wani fiye da haka, wani biyar, wani uku, wani biyu, ko kala-kala dai. To in Allah sa ka samu mai kala 10, kai kuma daga cikin kala 10 nan guda ɗaya ne burge ka, ya za ka yi ka haɗa shi ya zama da yawa kuma amma shi kaɗai ka ware shi daga 'yan uwansa? To shine abin da za mu nuna a yanzu. Ni matakin da ake ciki yanzu, misali yanzu na sauke wannan bidiyo ɗin da nake gaya muku yanzu ku sauke shi, shi na wannan alamar. To kawai yanzu abin da zan shiga, zan shiga ne kai tsaye. Kai ma idan ka sauke shi ko kuma kana hiran saukewa, to in ka sauke dai ga yanda za ka yi. Ga nan gurin kamar yadda aka sani, sai ka shiga nan. In ka shiga nan, sai ka shiga nan. Idan ka shiga kamar haka, za ka je ka ɗauko bidiyon wanda ka yi wannan alamar da shi, wato wannan bidiyon da ka yi ka nemo ka ɗauko shi kenan. To amma kafin nan za ka iya shiga nan. Kafin ka ɗauko bidiyon, media ɗin nan za ka shiga haka. Idan ka shiga media, za ka zo wajen background ɗin nan haka, Sai ka shiga kamar haka. Kun ga ga wannan a background nan da yawa ko? To misali bara mu ɗauki farin nan, sai mu je mu canza masa kala. Ga fari, sai mu taɓa wannan ɗan gurin, sai mu sa kore misali. Ga wani kore nan, sai mu taɓa nan. Kun ga na sa background kore ko green. To sai in koma dai gurin in ɗauko wancan bidiyon da nake son ɗauko. To amma ba dole sai na ba ta media can zan bi ba, sai in bi ta wannan layer ɗin, in shiga kamar haka. In na shiga a sama ga inda aka sa media can. Idan na shiga zai kawo ni nan. So in je in nemo wannan bidiyo ɗin da nake so. Misali yana cikin nan, sai in je in lalumo shi a nan. Yau misali ga shi nan. To wannan shine bidiyon da na yi downloading wanda yake mai alamar subscribe ɗin nan. To dole in ina so in gan shi full, zan ɗan buɗe wancan koren in kai shi har ƙarshen wannan ɗin, tunda yana da tsayi ai ko? Misali kun ga na kawo shi har ƙarshe. To za ku ga gashi nan. Misali bara in gwada shi kafin ku gani. Kun ga wannan wani kala ɗin ne na daban. Kun ga wannan wani kalan ne shi na daban. To haka dai, haka dai, ga su nan kala daban-daban. Ga su nan duk irin wanda kake so to shi za ka ɗauka. To yanzu misali mu yanzu bara mu duba wani mu ɗauka. Misali bara mu duba a daidai nan wajen mu gani. Misali ga wannan na shida ɗin. Misali a ce wannan za mu ɗauka. Shi muke so kawai ya zama shi kaɗai yanda za mu dinga amfani da shi. Sai mu ɗan yo baya kaɗan kamar haka, daidai iya lambar inda ta ƙare haka, kaɗan motsa shi kaɗan. Za ka iya ka buɗa shi haka shi ma saboda yau kamar haka. Sai in shiga kamar haka kan wannan ɗin na ƙasan, sai in ɗauki wannan almakashin ga nan a sama, sai in yanka haka. Sai in ɗauki wancan na saman, shi ne zai yanke min abin da ya baya gaba ɗaya, in taɓa haka, sai in yi haka. To za ku ga bayan gaba ɗaya bayan bidiyon ya yanke mun, kuka duba ko? Sai in matso da wannan ɗin kuma baya kaɗan. Idan na matso da shi, sai in sake dawowa dai daga nan gaba, daidai inda ya ƙare, inda ya gama kafin ya shiga na bakwai, daidai nan har ila in ƙara taɓawa. Sai in taɓa wannan almakashin dai kamar haka. Sai in yanke shi kuma wannan na tsakiyar shi zan shiga, sai in taɓa shi kamar haka. Kun ga in muka duba misali kun gan shi, ba in sa full screen. Misali. Yauwa, to kun ga yanzu misali wannan shi ne a ce nake so ya zama alamar da zan dinga amfani da shi a videos ɗina. To a ce wannan ne nake so, to tunda shi ne nake so, kamar yadda kuka gani kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan ya ɗan tsaya haka. To in ya zo ƙarshe kamar haka, sai ka ɗan taɓa wannan koren na sama, shi ma ka taɓa wannan almakashin ga nan, sai ka danna wannan na biyu daga sama ɗin nan, sai ka taɓa haka. Kun ga ya yanke ko? To yanzu kun ga yanzu wannan ga shi na iya shi kaɗai ne ko? To kawai sai in yi saving kamar haka, tun daga shi a nan sai in yi saving ɗinsa kamar haka. Misali yanzu na yi saving ɗinsa a kan wayata iya shi kaɗai ɗin nan. To wannan in na so zan iya goge su ma kamar haka. Kun ga na dawo kamar sabo ko? To sai in shiga wannan media ɗin dai. Sai in shiga cikin application ɗin da suke zuwan min a kai, sai in yi kamar haka. To Ban ma gan shi a nan ba. Wannan ne. Yauwa, to kun gan shi nan ko? To in ka tashi, tun daga nan ɗaya na ɗauko, to gurin a cikin nan ɗin da shi za ka dinga taɓa wannan haka haka, ka ta taɓa shi, ka ta danna shi. Shi wannan ɗin wani ga nan baƙi ne za ku gani a nan, a nan baƙi ya nuna min, amma za ka dinga taɓa kamar haka iya gwargwadon yadda kake so. Yanzu kun ga in kuka duba nan wajen mintuna ɗin nan, za ku ga gashi nan minti 3 ne da wani abu, iya tsawonsa kenan. To gashi nan kawai ya haɗu gaba ɗaya, kun gan shi? To idan ka tattara shi kamar ya haka da tsayinsa iya yanda kake buƙata, za ka dinga yin bidiyo. Misali za ka dinga yin bidiyon na minti 15 ne, to sai ka sa shi. In kuma jifa jifa kake so ka dinga sa shi, ka ga sai ka ɗauki mai guda ɗayan ma kawai sai ka dinga ciccira shi. To misali kamar wannan, kamar dai yadda kuka gani haka ko? To shi ma sai ka zo ka yi saving ɗinsa, sai ka yi saving. Misali yanzu tunda ina da wani, kun ga ba buƙatar in yi saving. Misali bari in buɗe sabon file ku gani. Kamar misali yanzu ina da wani bidiyo kamar haka. Misali nan sabo ne, na shiga kamar haka, sai in duba cikin bidiyo ɗin. Sai in duba misali, bara in duba wani bidiyo, misali ga wannan bidiyon. To a ce a wannan bidiyon nake so in ɗora. To sai in zo in shiga wannan layer ɗin wannan, sai in taɓa kamar haka. Sai in shiga media ɗin wannan. Sai kuma in zo in shiga nan inda yake shi abun da na sa ko, sai in zo in taɓa wannan ɗin, gashi nan a nan. Sai in taɓa good ɗin wannan. Kun gan shi nan ko? To wannan ɗin dai kun ga ya rufe wajen. To amma zan iya sa wannan almakashi, kun ga nan? Cropping ɗin wannan shi za ka shiga kamar haka. Za ku ga ya kawo ni, sai ka ɗan kama nan gefen, ka ɗan janyo shi haka, ka ɗan rage koren, sai ka ɗan janyo shi dai kamar haka. Duka dai zama ka ɗan rage shi ne dai kawai, dama ba wani abu bane. Sai ka ɗan yi good haka kamar haka. Kun ga ya zama ɗan daidai gwargwado haka ko? To sai ka je kuma chroma key, ga shi nan, sai ka shiga kamar haka. Sai ka yi enable, ga shi nan. In ka enable za ku ga koren ya tafi. To a nan gun za ka daidaita iya yanda kake son, gwargwadon da kake son shi. Gwargwadon yanda koren ya kauce da kanshi. Sai ka danna haka kawai. Kun ga tunda yanzu ga shi wannan ya tafi a kai ai ko? Sai in matso da shi kamar haka, in sami inda nake so. In a ƙasa nake so in sa, in a sama ne. Misali ni yanzu bari in sa a nan. Misali za ku gani haka, za ku gani. To, wani lokacin za ka ga kana son wannan ƙarar, wani lokacin kuma za ka ga ba ka buƙatar ta. To za ka iya taɓa shi kamar haka. Sai ka shiga gurin volume nan, wannan speaker ɗin, sai ka taɓa kamar haka, sai ka rage volume ɗin har ƙas. To yanzu in ka shika shi ba zai yi ƙara ba. To wannan na nuna muku ne kuma yanda za ku yi a bidiyo ɗinku normal zai yi. Da haka wannan shine, za ka iya ka kai duk inda kake so, kuma za ka iya ka yanki duk irin wanda kake so. Za ku ga a wancan bidiyon da na downloading ɗin daga YouTube, za ku ga akwai su kala kala, shi wanda kake so. To duk wanda kake so shi kaɗai za ka yanka, iya farkonsa da ƙarshensa za ka yanke. Ka zubar da sauran kawai, kai saving ɗinsa. In kai saving ɗinsa kuma, in ya so za ka dinga ɗauko su, ka dinga ɗauko in so kake kai dogo. In kuma so kake kawai ka dinga ɗaukan wannan ɗayan dai shine. Amma bambanci matsalar inda take, wato idan ka ce za ka ɗauki wannan, za ka dinga sawa guda ɗaya ɗaya. Kun ga kowanne he ka yi masa yanda za ka yi ka fidda background ɗinsa shi kaɗai, he kai masa aiki. Amma in ka ɗauki dogo guda ɗaya, ka haɗa dogo guda ɗaya, sai ka cire background ɗin. Kun ga shi kenan, sai ka dinga daddatsa, sai ka cire duk inda kake so. To wannan shine insha Allahu. Da fatan wannan bidiyo ya burge ku insha Allahu. Muna cewa dai su danna mana ko ku danna mana alamar subscribe, wanda suke sabbin zuwa ne kenan. Da haka insha Allahu wannan shine ƙarshen wannan darasin. Da fatan an fahimtu insha Allahu. Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.